Yarima Suhail, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalin sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alkiyama. Littafin Yarima Suhail, littafi na 21. Yayin da littafin da gabata, littafi na 20, muka dakata daidai inda murmushi Zara ta yi ta ce, "Sorry, mancewa na yi, na ɗan ɗauka." Sannan ta wuce cikin gida. Yarima ma fitowa ya wuce fada don su gaisa da mai martaba. A littafin da ya gabata, idan ba na manta ba, wurin muka dakata. Mu wuce kai tsaye. A ɓangaren Sultana Sadiya, ran ta ɓace ta koma faɗinta a falo, ta tarar da Sumayya zaune tana jiranta. Don Sumayya tunda ta ga shigewar Sultana faɗin Zara yasa ta fito ta zo ta rakar iyayenta don ta samu labari wajen ummanta idan ta dawo. Ganin ta yasa Sumayya ta miƙe cikin murna ta ce, "Umma na, an gama komai ko?" Kallanta Sultana Sadiya ta yi tare da jan tsaki ta ce, "Sumayya, wancan banzan mijin naki ya bata min duk wani plan na wallahi." Sumayya a tsorace ta dafe ƙirji ta ce, "Umma, kada yake ce min asirin mu ya tono." Sultana Sadiya zama ta yi saman kujera cikin ɓacin rai, ta kwashe komai ta faɗa ma Sumayya duk abin da ya faru. Sumayya ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Umma, wallahi ban ji daɗin faruwar haka ba. Yanzu saboda Allah ido zan sa mata ta haihu? Yanzu ita za ta aje mai Yarima magaji?" Sumayya ta faɗi haka ne tare da fashewa da kuka. Cikin kuka ta kalli Sultana Sadiya da abun duniya ya dame ta, ta ce, "Umma, ko ki ɗau mataki ko kar ki ɗauka, wallahi ba zan taɓa barin Zara ta ba, sai dai na ga bayan ta, ba zan taɓa yadda ta haihu a gidan nan ba." Sultana Sadiya jawo ta ta zaunar da ita gefenta ta ce, "Sumayya, ba na so ki je ki abun da zai je ya dawo, abun da za a yi da na sani." Sumayya shigewa ta jikin Umma tana kuka ta ce, "Umma, a kullum ina faɗa miki ban damu da abun da zai faru ba in dai burina zai cika." Sultana Sadiya ɗago kan Sumayya ta yi tana share mata hawaye ta ce, "Ki daina cewa haka Sumayya, ki bari a bi komai a sannu." Sumayya miƙewa ta yi tana ja da baya ta ce, "A yaushe duk za a yi hakan bayan ta haihu?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Umma, ki bar ne kawai." Tana faɗin haka ta juya ta fita daga ɗakin. Sultana Sadiya kwala ma kira ta yi ta shiga yi, amma fa ina, Sumayya ta fiyarta ta kama ta ƙi ma ta saurari uwar tata. Dafe kanta Sultana ta yi ta ce, "Wannan wace irin rayuwa ce?" Sumayya ko da ta kuma faɗinta ba ta bi ta kuyanganta ba da suke gaishe ta, da gudu ta shige bedroom ɗin da ta maida ta rufe, ji kake kwas. Jingine kanta ta yi da ƙofar ta shiga rusa kuka, tana jin wayanta tana ringing, ta share ta ci gaba da kukanta. Daga ƙarshe ta koma saman gadonta ta kwanta, nan ta ƙara sautin kukan nata sai da ta ji kanta ya fara ciwo sannan ta tsagaita da kukan nata wanda babu dalili. Wasa-wasa ciwon kai da zazzaɓi suka rufe ta, haka ta janyo blanket ta rufe, haka ta yi ta juyi cikin dare sai da ta ga bacci ya yi awon gaba da ita. Da safe ko da kuyangarta Zabba'u ta zo ta tashe ta, wato ta zo yin knocking, jin shiru yasa ta tura ƙofar ta shiga cikin sauri ta isa inda Sumayya take kundundune da bargo tana rawan sanyi. Kallon ta Zabba'u ta yi a firgice ta ce, "Ranke daɗe, me yake samun ki?" Sumayya dukar da kai ta ta buɗe baki, muryar ta na rawa a hankali ta ce, "Je ki kira min Yarima." Cikin sauri Zabba'u ta miƙe ta ce, "Ranke daɗe." Yarima zaune yake yana breakfast inda Zara take gefensa tana shan ruwan Lipton wanda ya sha kayan yaji. Knocking ɗin ƙofa aka yi. Zara kallon Yarima ta yi ture cup ɗin, ta ture cup ɗin tea ɗin gefe. Shi ma ya ture cup ɗin gefe ya baro ɗakin, ya baro dining ɗin, sannan sanda ya zo daidai inda ya kamata ya ce, "Yes." Gaɗinsa ne ya buɗe ya shigo, sai da ya ɗan rusuna sannan ya ce, "Ranka ya daɗe, Gimbiya Sumayya ce ta ce ta yo aiki." Yarima sai da ya zauna saman cushion sannan ya bashi izini ya barta ta shigo. Kuyanga Zabbawo ko da ta shigo zubewa ta yi ƙasa ta kwashi gaisuwa wajen Yarima. Hannu kawai Yarima yake ɗaga mata. Zabbawo ƙara dukar da kanta ta yi ta ce, "Ranka ya daɗe, dama Gimbiya Sumayya ce bata da lafiya, tana can kwance yanzu haka, ita ta aiko ni in zo sanar da kai." Zara jin an ambaci Sumayya bata da lafiya sa ta miƙe ta baro dining area ɗin a gaggauce. Yarima nuni ya yi mata alamar ta tafi. Zabba'u ƙara dukawa ta yi ta kwashi gaisuwa sannan ta miƙe cikin sauri ta bar ɗakin. Zara kallon Yarima ta yi da ya miƙe cike da jin tausayi ta ce, "Me yake samunta?" Shi ma Yarima kallon ta ya ce, "Bari dai in je in duba ta." Zara bayansa ta bi ta ce, "Mu je tare mana." Yarima bai ce komai ba. Nan suka fito suka nufi part ɗin Sumayya. Duk inda suka ratsa bayi da kuyangu dukawa suke suna kwasar gaisuwa. Yayin da na kalli mu da masoyan mu ma suna kwasar gaisuwa, ko me za ku je yi, wallahi ku je wajen jarumata dai ta haɗa da ku duka. Ko da suka shiga falanta nan ma kuyanganta suka zube suka kwashi gaisuwa. Hannu Yarima ya ɗaga musu cikin sauri suka fita suka bashi waje. Bedroom ɗinta suka nufa. Nan Zara ta yi knocking kofan. Zabba'u da take tsugune ƙasa tana jera masu Sumayya sannu babu adadi. Miƙewa ta yi ta je ta buɗe kofan, ganin su Yarima ne yasa cikin sauri ta ja gefe tare da ɗan risinawa ta ce, "Ranka ya daɗe."
Sannun ku da zuwa. Yarima bai bi ta kanta ba, ya wuce faɗin wajen, ya wuce gaban bed ɗin Sumayya. Cikin sauri Zabawo ta fita ta bar ɗakin. Zara ma bayansa ta bi suka isa. Sumayya ɗaga kai ta yi ta kalli Yarima, sai hawaye shar. Daga gefen gadon Yarima ya zauna ya ce, "Sumayya, baki da lafiya? Me ke samun ki?" Sumayya ɗagowa ta yi ta rungume Yarima tare da fashewa da wani sabon kuka. Jikinta ya yi matuƙar yin zafi. A hankali ya ce, "Zazzaɓi kike yi ko?" Gyaɗa mai kai ta yi. "Sorry," ya ce, nan ya shiga shafa bayanta. Zara da take tsaye kamar za ta yi kuka saboda tausayi, cikin muryar tausayi ta ce, "Sannu anti, ya jikin nake?" Sumayya cikin sauri ta ɗago ta kalli Zara, don kwata-kwata ma bata lura da ita ba. Duk ciwon da take ji, amma hakan bai hana ta wurga ma Zara harara ba, sannan ta koma jikin Yarima ta lafe. Tsaye Zara ta yi, duk jikinta ya yi sanyi. Yarima janye ta yi daga jikinsa tare da maida ta yi kwantar, ya ce, "Bari in je in ɗauko miki drugs ko?" Gyaɗa mai kai kawai Sumayya ta yi. Miƙewa ya kalli Zara ya ce, "Ki sa a haɗa mata breakfast, bari in dawo." "To," Zara ta ce, sannan ta kalli Sumayya da take ta zarar take rawar zazzaɓi ta ce, "Anti Sumayya, Allah ya sauwaƙe." Banza Sumayya ta yi ta ƙyale ta. Zara bata damu ba, ta wuce nan ta sa kuyangu Sumayya suka haɗo mata breakfast, ta karɓa ta dawo bedroom ɗinta. A saman bedside ta aje, sannan ta kalli Sumayya ta ce, "In taimaka miki ki tashi ki breakfast ɗin?" Kallon ta Sumayya ta yi cikin tsana ta ce, "Ba ruwanki da ni malama, ki fita harkata." Daidai lokacin Yarima ya dawo, kallon Zara yayi ya ce, "Ba ta yi breakfast ba ɗin ba ko?" Daga kai kawai Zara ta yi ba tare da ta yi magana ba. Yarima wucewa ya zauna gefen gadon ya ce, "Sumayya, ki tashi ki breakfast sai ki sha drugs." Ya mutsa fuska Sumayya ta yi ta ce, "Na ƙoshi." Taimaka mata Yarima ya ta tashi ya ce, "Ki daure ki ci koda kaɗan ne." Sumayya jikinsa ta faɗa ta ce, "Ni ba na iya ci yu, wayyo Allah na, zazzaɓi na damuna." Kallon Zara yayi da take tsaye ya ce, "Zuba mata breakfast ɗin bata." Zara to ta ce, sannan ta zo ta zuba cheese cikin plate, sannan ta haɗa tea mai kauri ta miƙa mai cup ɗin. Karɓa Yarima ya sannan ya ce ma Sumayya, "Ki daure ki sha ko kaɗan ne." Sumayya ganin yadda Yarima yake lallaɓa ta yasa ta amince za ta sha, don ta san halinsa, idan ya ga tana haka zai iya share ta yi tafiyar shi. Haka ta buɗe baki ya sha, ta buɗe baki ya sa mata, tana sha a hankali tana ƙara langwabewa, sai da ya ga ta ɗan sha na kirki sannan ya barta. Kallon Zara yayi da take riƙe da plate ɗin cheese tana ya matsa fuska don ƙamshin ya ishe ta. Ganin hakan ya sa Yarima ya karɓi plate ɗin ya ɗaura saman bedside, nan ya ɗauki fork ya ɗibo ya fara bata. Kaɗan ta ci, nan ya bata donuts ɗinta ta sha. Zara cike da tausayi ta ce, "Sannan anti Sumayya." Banza Sumayya ta ƙara yi ta ƙyale ta. Ganin hakan ya sa Yarima ya ce, "Sumayya, tana miki sannu fa." Wani irin kallo ta yi ma Zara, sannan ciki ciki ta ce, "Yauwa." Yarima ganin tana shirin komawa ta kwanta ya ce, "Sumayya, ki tashi ki ɗan watsa ruwa ko kya ɗan ji ƙarfin jikinki ko?" Sumayya langwaɓe kai ta yi ta ce, To ka taimaka min ɗan tashi, ba zan iya ba." Yarima kallon ta yayi da take kallon su, ya kalli Zara. Murmushi ta sakar mai ta ce, "Bari in ɗan haɗa mata ruwan wankan kaji." Bata jira jin abin da Yarima zai ce ba, ta miƙe ta nufi toilet abunta. Sumayya. Toilet ɗin Sumayya ta shiga. Yarima bin ta yi da kallo har ta shige, sannan ya mai da kallonsa ga Sumayya da ta tsare shi da ido. Ganin yadda yake bin Zara da kallo, wani irin takaici ya biya cika ta. A hankali ya ce, "Akwai abin da kike da buƙata?" Girgiza kai kawai Sumayya ta yi. Daidai lokacin Zara ta fito daga toilet ɗin, kallo Yarima ya bi ta da shi. Yarima kallon Sumayya ya ce, "Mu je ki wankan ko?" Marere cewa ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Ba na iya tashi, jiri nake ji, please ka ɗauke ni ka kai." Ta faɗi haka ne tare da kallon Zara. Zara ɗauke kanta ta yi kamar bata ji ma abin da ta ce ba. Yarima shiru yayi kamar ba zai yi ba. Zara juyawa ta yi ta kalle shi, nan suka haɗa ido. Cikin rashin damuwa ta saka mai murmushi. Janye idon saye daga kallonta, babu yadda ya iya, haka ya ɗauki Sumayya ya nufi toilet da ita. Zara tana ganin sun shige bata kawo komai a ranta ba, nan ta gyara mata bedroom ɗinta tas, sannan ta fita ta koma part ɗinta. Ke muna yin abu ki ji haushi ma kin ƙi jin haushi. Allah, Zaran nan da ni za a haɗa baki ma Allah a tura ta abun nan, Allah kuwa. Ko da suka fito daga toilet ɗin, da mamaki Yarima ya ga Zara ba ta ɗakin, amma ko ina an gyara fes, room ɗin sai kamshi yake. Murmushi yayi dan ya san ko ba a faɗa ba to aikin Zara ne. Ita kanta Sumayya sai da ta yi mamaki dan bata taɓa tunanin haka daga Zara ba. Taɓe baki ta yi cikin ranta ta ce, "Gulmammiyar kawai. Duk dai abin da zaki yi, wallahi ba zan taɓa fasa ƙudiri na kanki ba, kuma ba zan taɓa son ki ba." Muryar Yarima ta ji ya ce, "Mu je ki zauna ko?" Haka ya riko ta suka je bakin gado ya zaunar da ita. Marere cewa ta yi ta ce, "Please ka shirya ne." Wani irin kallo ya mata ya ce, "Shiryawa kuma? Ba za ki iya da kanki ba?" Kwalla ce ta cika mata ido ta ce, "Ka ga fa ban da lafiya, don Allah ka shirya ni." Banza Yarima ya mata Nan ya miƙe je buɗe wardrobe ɗinta ya ɗauko mata kaya. Sai da ya shafa mata lotion sannan ya taimaka mata ta saka kayan. Koma ce ta kwanta, Yarima kallon ta ya ce, "Bari in tafi hospital." Sumayya cikin muryar tausayi ta ce, "Yau ba za ka akura ba, ka ga babban da lafiya." Wani irin kallo Yarima ya mata sannan ya ce, "Zan turo miki koyan gunki, in akwai abin da kike so sai su taimaka miki." Yana faɗin haka ya juya ya fita ya bar ɗakin. Sumayya ba haka ta so ba, cikin ranta ta ce, "Amma da wancan gajar ce ai da ka zauna." Nan ta ƙara jin wata irin tsanar Zara ya ƙara shiga ranta. Knocking ɗin ƙofa da aka yi ne yasa ta ba da izini a shigo. Kuyangunta ne suka shigo, nan suka zube suna kwasar gaisuwa wajen shugabar tasu tare da yi mata ya jiki. Sumayya fuskar ta ba yabo ba fallasa ta amsa musu, sannan ta ce su fita su bata waje, tana son hutawa. Cikin sauri har suna rige-rige suka fita suka bar ɗakin. Nan Sumayya ta gyara kwanciyarta don wani irin bacci take ji a lokacin. A haka bacci ya awon gaba da ita. Bayan sallar la'asar Zara fitowa ta yi ta nufi faɗin Sumayya don ta duba ta ta gaya jiki take. Lokacin Sumayya tana kwance suna waya da Zinat, don tun da ta farka baccin ta ji zazzaɓin ya sauka, don har wanka ta samu ta ƙara yi. Ta ci abinci sannan ta sha drugs ɗin da Yarima ya aje mata bayan wancan da ta sha. Knocking Zara ta yi a hankali. Sumayya jin ana knocking yasa ta bada izinin shigowa don ta yi tunanin ko kuyanganta ne. A hankali Zara ta turo ƙofa ta shigo tare da yin sallama. Ganin ta yasa fara'a da take fuskar Sumayya ta gushe. A hankali ta ce, "Baby, ina zuwa." Bata jira jin abin da Zina ta ce ba, ta kashe wayan tana kallon Zara a wulakance. Cikin ɗaga murya ta ce, "Me ya kaki faɗina?" Zara murmushi dai ta ce, "Anti Sumayya, ya jikin naki?" Harara ta wurga mata ta ce, "Wannan ba damuwarki ba ne, kar ki ƙara shiga sabgata. Ke ni ko ganin ki bana son yi saboda bana son ki, na tsane ki." Zara da mamaki take kallon ta, a hankali ta ce, "Sumayya, har ga Allah ni a zuciya ɗaya na zauna da ke, ke kuma ina so ki sani ni ban iya irin wannan zaman ba, dan ita rayuwa duka nawa take." Tsawa Sumayya ta daka mata ta ce, Ke ki fita ido na fa, duk wani daɗin bakin ki ba zai yi tasiri ba fa a kaina, kuma wannan cikin da kike takama da shi, ke kina ji, ke kina jin daɗi ko za ki haifar mai Rima magaji, to in dai ina numfashi ba za ki taɓa haihuwarsa ba." Zara bata jawo shin kalaman da Sumayya ta faɗa ba, don ita inda sabo to ta saba da jin irin su. Taɓe baki dai ta ce, "Sumayya kenan, ciki Allah ne ya bani kuma shi kaɗai zai iya ikonsa a kansa. Ni na yarda da kaddara, duk abin da ya same ni na san daga Allah ne. Ba zan taɓa jayayya da ikon Allah ba, don shi musulmi ana so ya dinga yarda da kaddara mai kyau ko mara kyau, don haka kaddara ce kawai za ta sa cikin nan ya bar jikina." Sumayya ta buɗe baki za ta yi magana sai ga Yarima ya buɗe ƙofa. Cikin sauri ta fashe da kukan ƙarya ta ce, "Yanzu saboda Allah Zara ji zaki ba gorin haihuwa fi sabilillahi, eh, dan Allah ya baki ni bai ba shikenan." Kawai fa ta ci gaba da kuka fa na munafinci fa. Kai uwar ɗaki na kin ba haushi yanzu gaskiya. Ka Zara mamaki ne ya cika ta, cikin sauri ta kalli Yarima da yake gefe, wata irin harara ta wurga mar. Sumayya da sauri ta taso ta zo ta faɗa jikinsa tana kuka. Cikin shekar kuka ta ce, "Yarima, kana jin da tana min gorin ciki, ni dan Allah bai bani ba ko?" Yarima tausayinta ne ya ji, nan ya rungume ta jikinsa. Zara mutuwar tsaye ta yi dan bata taɓa tunanin makircin Sumayya ya kai haka ba. Kwalla ce ta cika mata ido, muryarta tana rawa ta ce, "Please Yarima, ka fahimce ni, wallahi ba haka ba ne." Wani kallo da Yarima ya mata ya ma Zara sai da ta kusan sakin fitsari. Cikin ɓacin rai ya ce, "Kin kyauta, kin kyauta, gorin ciki kika yi mata ko? Shin ke wayonki ne baki ko dabarar ki suka baki?" Zara matsawa ta ce, "Yarima, kar ka yadda da maganar ta, wallahi duk abin da ta faɗa ba haka ba ne." Hanya Yarima ya nuna mata ya ce, "Ki fita tun kan ranki ya ɓaci, ki fita waya waje." Zara kallon Sumayya ta da take manne a ƙirjin Yarima tana mata gwalo. Juyawa ta yi ta fita ta bar ɗakin cikin ɓacin rai tare da nadamar zuwan ta ma kwata-kwata. Sumayya tana ganin Zara ta fita nan ta sake fashewa da wani sabon kukan. Cikin kuka ta ce, "Yarima, kana jin abin da ta ce min ko? Dama mutum yana ba kansa haihuwa ne?" Dago ta yayi daga jikinsa cike da tausayin ta yace, "Sumayya, ki daina cewa haka, ki yi haƙuri, ita haihuwa Ubangiji shi yake bayar da ita ga wanda ya so, sannan kuma shi yake hana wanda ya so. A tsawon daɗewar mu kin taɓa ganin na nuna damuwa ta akan baki haihu ba?" Girgiza kai Sumayya ta yi, ya ce, "Good, don haka kar ki ƙara damuwa, ke ma Allah bai mance da ke ba, inda rabo za ki haihu." Sumayya rungume shi ta yi cikin jin daɗin maganarsa ta ce, "Na gode sosai, ranka ya daɗe." A can ƙasan zuciyarta kuma cewa ta yi, koma me zaka ce ba zan taɓa min cewa wacce jakar ta riga ni haihuwa ba, dole in ɗau mataki akan cikin nan nata.
Yarima janye ta yi daga jikinsa tare da tallafa fuskarta, suka kura ma juna ido. Murmushi Sumayya ta sakar mai. Yarima har ya buɗe baki zai yi magana, nan wayansa ta fara ringing. Ganin dadinsa ne yasa ya saki Sumayya tare da ɗan matsawa kaɗan, sannan ya picking ɗin wayan tare da yin sallama. Daga can ɓangaren Sultan Ahmad amsa mishi. Yarima cikin girmamawa ya gaishe da mahaifin nasa. Nan Sultan Ahmad ya amsa masa, sannan ya ce, "Yarima, kana ina yanzu?" "Ina gida, Daddy," cewar Yarima. "Ka zo yanzu ka same ni." "To, Daddy." Juyawa ya kalli Sumayya da ta tsare shi da ido ya ce, "Ina ni na wuce." Sumayya cikin rashin jin daɗi ta ce, "To." Nan Yarima ya fita ya barta. Sumayya tana ganin fitarsa nan ta fashe da wani sabon dariya cikin jin daɗi, ta ce, "Lallai Yarima, da ni kake zance. Ai wallahi ba abin da zai hana ni ɗaukar kwakwaran mataki akan wannan ba gidajiyar yarinya. Yanzu ko tana ina oho, na san dai ana can ana kuka ko." Nan ma Sumayya ta yi dariyan jin daɗi, sannan ta wuce ta je ta buɗe bedside ɗinta, ta ɗauko wani pills ta sha, sannan ta hau saman gadonta ta janyo wayarta ta kira Zinat. Nan suka ci gaba da wayan su, irin wayan nan dai da ake yi wanda a cikin waya ake yin iskancin nan. Zara bayan ta bar part ɗin Gimbiya Sumayya nata ta koma, tana shiga bedroom ɗinta ta maida ta rufe. Saman gadonta ta je ta zauna ta dafe kanta, mamakin makircin da Sumayya ta yi mata ne ya dame ta. Maganganun da Yarima ya faɗa mata ne suka ci gaba da yawo cikin kunnuwanta. Ita ba komai ta fi jin haushi ba sai yadda Yarima ya yarda da maganar da ya ji Sumayya ta faɗa. Ba abin da ya fi ɓata mata rai irin yadda ta ga Yarima ya yi fushi da ita. Duk yadda ta so ta dan danne kukan da yake cin ta, kasawa ta yi, dandanan ta rushe da kuka. Haka ta sha kukanta ta koshi, sannan ta miƙe ta je ta wanke fuskarta tare da ɗauro alwala. Nan ta zo ta shimfiɗa darduma, ta ɗauko alƙur'aninta ta ci gaba da karantawa don samun sauƙin kuncin da take cikin jinsa a cikin zuciyarta. Tana nan zaune har aka kira sallar magariba, ta yi sallah. Bayan sallar isha'i wanka ta je ta yi shirin baccinta. Ta haye saman gado ta kwanta. Yarima kasancewar fita suka yi da Daddy, ba su dawo gida ba sai auren ƙarfe 9:07. Ko da suka dawo, part ɗin Sumayya ya wuce don ya duba ta. Lokacin da ya shiga kwance tarar da ita tana waya. Ganin sa yasa ta yi saurin janye wayar a kunnenta tare da sakar mai murmushi na rashin gaskiya. Domin dai tana yin wani abu ne wanda ni ba na nan ban sani ba, amma na bar mutanen mu da masoyan mu, wallahi ku tume su. Kallanta Yarima ya ce, "Da wa kike waya?" Gabanta ne ya faɗi, can dabara ta faɗo mata ta ce, "Am dama Umma ce muke waya da ita, ta kira ni ne ta min ya jikin." Ta bi baki Yarima ya sannan ya ce, "Okay, ya jikin naki? Ina fatan dai yanzu ya yi sauƙi, don na ga tun ɗazun zazzaɓi ya sabka ko?" Sumayya langwaɓe kai ta yi sannan ta ce, "Da sauƙi dai, sauƙi sauƙi." Yarima duban agogon da take manne a hannunsa yayi, sannan ya ce, "Okay, Allah ya ƙara sauƙi, ki kwanta ki bacci." Murmushi Sumayya ta sakar mishi sannan ta ce, "To da Allah ya kai mu." Ciki ciki Yarima ya amsa da amin, sannan ya fita ya bar ɗakin. Sumayya yana ganin ya fita ta janyo wayarta ta kanga a kunne tare da cewa, "Baby, kina jin mu da mutumin nan?" Zinat da ta saurari duk hirar tasu dariya ta yi ta ce, "Ina jin ki, baby, da wannan munafikin mijin nake. Ai bari in zo garin nan, cikin da yake takama da shi za a haifa mai, wallahi sai mun ga bayansa, mu ga bayan nashi, mu ga bayan shi ko." Dariya Sumayya ta ce, "Baby, ina fa jin haushi idan kina ce ma mijina munafiki ba, ballantana kuma har kina wani cewa mu ga bayan shi, ke kin ma bana so wallahi." Daga can ɓangaren taɓe baki Zina ta yi ta ce, "Yo wane ne in ba munafiki ba? Ai tun da har ya amince ya yi miki kishiya, to na gama ganin shi da mutunci, wallahi ba mutumin kirki ba ne shi." Murmushi Sumayya ta ce, "Kina sa ina jin haushi in kina tuno min da wancan bagidajiyar yarinyar wallahi." Dariya Zina ta ce, "Ai wallahi bari in shigo garin za ta gane kurinta. Da ya yanzu dai ki kwanta ki bacci, dare ke yi, tunda dai mun samu mu dan murmure ko." Kuma ya kallon agogon da take manne a bangon ɗakin ta ita ce, "Na san dai yanzu akwai abin da zaki, shi yasa kike korata ko bayan baki koshi ba ko?" Dariya Zina ta ce, "Yo me ya zan yi? Ke dai kika sani, wallahi na san ba kya da gaskiya. Yanzu dai ki je kan tsaida ki." Sumaya na faɗin haka ta yi switch off ɗin wayan tana dariya, ta aje saman bedside, sannan ta gyara kwanciyarta tare da kashe gloves. A ɓangaren Yarima, ko da ya koma faɗinsa bayan ya yi shirin bacci, kwanciyarsa ya yi, Zara ce ta faɗo masa a rai. Wani irin haushi ya ji lokacin da ya tuno gorin haihuwa da ta yi ma Sumayya. Tsaki ya ja sannan ya juya ya kwanciyarsa. Tun daga ranar Zara ta take ɓoye kanta a room ɗinta don bata yadda kwata-kwata saɗu da Yarima ba, ko da abun yana damunta kawai daurewa take yi. Yarima ma shi kansa daurewa kawai yake, duk yadda zai ji yana son ganinta danna zuciyarsa kawai yake, ko da daman shi a tunaninsa ba ita yake son gani ba.
Saboda bebinsa da yake manne a cikin cikinta ne kawai yasa yake jin kewarta. Sumayya ko gaba ɗaya gaba ta kaita, don tunda ta fahimci Yarima da Zara ba sa jituwa, nan wani irin farin ciki ya dabaibaye ta, don haka ne ma ta tsiri ƙara shige mai Yarima, don ma baya ba ta haɗin kai sosai, shi yasa kawai. Bayan sati ɗaya, Yarima ne zaune ɗakinsa yana cika wasu files. Wayansa ya ɗauko ya kira abban Sumayya. Bayan sun gaisa ne yake tambayarsa sauran files ɗin. Daga can ɓangaren Abba cewa yayi, "Ai ɗazun da Sumayya ta shigo na bata ta baka, halan bata baka ba ko?" Murmushi Yarima ya cikin girmama ya ce, "Abba, ina tunanin mantawa ta yi, bari in je in mata magana." Sultan Abba zai ce, "To lafiya lau, koma kenan sai ka kira ni ko?" Yarima ya ce, "To Abba, na gode." Bayan sun gama wayan, Yarima lalubo namban ɗin Sumayya ya kira ta, amma ta ƙara ciringin ɗinta ba ta yi picking ba. Tsaki ya ce ko ina ta je ta ajiye wayar oho. Miƙewa ya fito nufi fat ɗin Sumayya a falon ta, koyangunta ne kawai cikin girmamawa suka zube suna kwasar gaisuwa. Yarima bai bi ta gaisuwar da suke yi masa ba, ya ce, "Sumayya fa?" Ɗaya daga cikin su ce ta ce, "Ranka ya daɗe, tana cikin ɗakinta." Wucewa Yarima ya shige bedroom ɗinta da mamakin sai ga babu kowa, motsin ruwan da ya ji a toilet ne ya sa ya gane wanka take. Waje ya samu a gefen gadonta ya zauna. Abin da ya hango ne saman bedside ɗinta ya sa ya miƙe nufi wajen da mamakin sa tsaye kamar wanda ruwa ya ci. Sai can kawai ya kai hannu ya ɗauko, sai da ya razana da ya ga drones jibgi jibgi guda ɗaya bayan ɗaya ya ɗauka yana dubawa, inda zuciyarsa ta shiga bugawa da ƙarfi. Daidai lokacin da Sumayya ta fito daga wanka don da ɗan saurinta da take da gudu-gudu don ta zo ta kwashe gudun kar mai shigo ya gani. Ai tsaye ta yi kamar wadda ruwa ya ci, tsoro da fargaba duka suka cika ta. Yarima juyowa ya kalle ta da idanuwansa da suka rine suka yi jajir saboda ɓacin rai da ya riska a wannan lokaci. Sumayya hawaye ne suka fara zubowa daga idanta, cikin muryar kuka ta ce, "Please Yarima, ka fahimce ni, wallahi ba abin da kake tunani bane, sharrin shaiɗan ne kawai." Wata uwar harara ya banka mata ya ce, "Na tambaye ki? Wallahi Sumayya kin ban mamaki, dama pills kike sha don kar ki samu ciki? Ina so ki sani duk abin da kike aikatawa kanki kika mawa, kuma kanki kika zalunta. Na gode mama Allah da ke da ba ke kaɗai bane gare ni, kuma idan ke ba kya son haɗa zuri'a da ni, to wata tana so. Cikin ikon Allah sai gashi Allah ya bata Zara, Allah ya ba mu Zara ciki, har kina ikirarin cewa tana miki gorin ciki. Ashe nan ke kaɗai kika san abin da kike shukawa tsawon shekarun da aka wuce ko? To tsawon daɗewan da muka yi, na gode, amma fa Zara ta burge ni sosai." Sumayya cikin sauri ta ɗago kai ta kalle shi, hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Murmushin takaici ya yi sannan ya ce, "Eh Sumayya, sannan ina sa ki sani kanki kika cuta ba ni ba, kuma ba za ki ga illan hakan ba sai nan gaba. A duk lokacin da kika ɓata ma mahaifiyarki, kar ki kuka da kowa sai kanki." Sumayya rusgar kukanta take kamar wanda aka aiko ma da saƙon mutuwa. Girgiza kai ta shiga yi, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Dan Allah Yarima kai haƙuri, wallahi sharrin shaiɗan ne." Murmushi Yarima ya cikin rashin damuwa ya ce, "Sumayya, ki daina cewa sharrin shaiɗan ne. Duk abin da kika yi daidai da ke ne, ba zan yi komai a kai ba dan da hankalinki, sai dai ina gargaɗinki da ki guji lokacin da za ki kai ni ƙarshe, don wallahi haɗuwar mu ba za ta yi miki kyau ba." Fuskarsa a ɗaure kamar wanda bai taɓa ma dariya ba ya ce, "Ina kika aje min fayil ɗina?" Hannunta yana rawa ta yi mai nuni da can saman wani ɗan ƙaramin tebur. Yarima zuwa ya ɗauko ba tare da ya ƙara kallon inda take ba, ya wuce zai fita daga ɗakin. Cikin sauri Sumayya ta biyo shi ta ce, "Please Yarima, ƙasa." Hannu ya ɗaga mata sannan ya fice bar ɗakin. Sumayya na ganin fitar sannan ta tuƙe ƙasa ta shiga rosan kuka saboda kuka cike da baƙin ciki da dana sani. Ita ba pills ɗin da Yari mai kama ta da su bane ya fi tayar mata da hankali. Kawai tana tsoron labarin ya je masu dada, don idan har labari ya kai musu to ta san kashinta ya bushe. Cikin sauri ta miƙe ta janyo wayanta ta lalubo namban ɗin mahaifiyarta ta kira. Sultana Sadiya tana yin picking ta ji kukan Sumayya a cikin wayan. A ruɗe ta ce, "Lafiya Sumayya, me ke faruwa? Na ji kina kuka." Sumayya duk yadda ta so ta yi magana kasawa ta yi, kuka kawai take. Sultana Sadiya ta yi ta yi ta tambayar ta amma bata amsa mata ba sai kuka. Kulewa ta ta dakata ta daka mata tsawa. Ta ce, "Ki nutsu ki min bayani, in baki min bayani ba ya za in fahimta? Eh, na yi shiru ina sauraron ki, kin kama mini kuka." Sumayya ta tsagaita da kukan daga kukan da take ta ce, "Umma, yau na shiga uku, asiri na ya tono wajen Yarima, kuma na san sai su mai martaba sun je." A can ɓangaren Sultana Sadiya da take tsaye zama ta yi ta ce, "Sumayya, me kika aikata?" Sumayya ƙara fashewa ta yi da kuka ta ce, "Umma."
Ya shigo ya kama ni da pills. Zaro ido Sultan ta yi cike da faɗa ta ce, "Sumaya, anya kina da hankali? Ban gargaɗe ki akan yin family planning ba? Ke wace irin gida huma ce? Eh, wallahi ki je, na gama shiga sabgarki, tunda ke baki da wayo, baki da tunani. To yanzu gashi gashi kishiyarki can da ciki, kila idan ta haihu ma za ki dawo cikin haya, kila idan ta haihu za ki dawo cikin hayyacinki." Su mai ƙara rushewa ta yi da kuka ta ce, "Umma, dan Allah ki taimake ni, wallahi na daina daga yau." Sultana tsaki ta ja cikin ɓacin rai ta ce, "Kar ma ki daina, kar ma ki daina, amma wani yake zuga ki kina wani iskancin, to ba abu ba ne mai kyau. Kin bar ni ina ta fama wajen ganin na taimake ki an zubar da cikin wata, ashe ke kina nan kina ɗirkan magani na hana haihuwa. Ki je kawai ki yadda kike so, ni na zare hannuna al'amuran ki." Sultana Sadiya tana faɗin haka ta kashe wayanta baki ɗaya. Sumayya tana jin Sultana Sadiya ta kashe waya, dafe kanta ta ci gaba da rusan kuka. Tunowa ta yi da Zinat, cikin sauri ta nemo namban ɗin Zinat ta yi dialing. Har ta tsinke Zinat ba ta yi picking ba. Tana shirin ƙara kira sai ga kiran Zinat ya shigo. Cikin sauri Sumayya ta yi picking. Zinat cikin muryar bacci ta ce, "Ya dai, baby?" Sumayya fashewa ta yi da kuka ta ce, "Zinat, na shiga uku." Zinat cikin tashi hankali ta ce, "Sumayya, me yake faruwa? Wane ne ya rasu?" Sumayya cikin kuka ta ce, "Zinat, asiri na ya toni wajen Yarima, ya gano ina amfani da pills." Tsaki Zinat ta yi ta ce, "To sai me, sai me dan ya gane, eh?" Sumayya tsagaitawa ta yi daga kukan da take ta ce, "Sumayya, kin san abin da yake cewa kuwa? Ko baki ji abin da na ce miki ba?" Zinat murmushi ta ce, "Haba Sumayya, ni wallahi kunya ma kike bani yanzu, saboda Allah, saboda dan wannan abun kike barnar hawayenki." Sumayya shiru tai tana sauraren ta, fuskar ta ɗauke da mamaki. Zina jin bata yi magana ba yasa ta ce, "Baby, ki kwantar da hankalinki, ki mori rayuwa, kar ki sake ki yarda ki fara haihuwa yanzu, don wallahi zaki saurin tsufa, kuma daga inda kika fara haihuwa yara duk sai sun rikita ki, ba kya da lokacin kanki, kuma mijinki zai yi baya da ke." Sai a lokacin Sumayya ta yi magana ta ce, "Zina, ki fahimce ni, wallahi Yarima yana son haihuwa." Zaki Zina ta yi ta ce, "Ke fa matsala ta da ke kenan, ba kya ganewa. Kin san daga inda kika fara aje 'ya'ya komai zai bi ya jagule miki, mijinki ma zai fara tunanin ƙara aure, don gaba ɗaya zaki gundure shi. Ki bari kawai sai shekara mai zuwa, lokacin kin tara abin da kika tara na dukiya, a lokacin mijinki yana muradin 'ya'ya sosai, to za ki ga rawan kai wajensa, don ba zai ƙara yadda ya yi nisa da ke ba. A kullum yana manne da ke. In dai kuma kina tunanin cikin wannan bagidajiyar yarinya ne, to ki daina tunani, ki kwantar da hankalinki, dan da na zo zai tashi a aiki cikin." Sumayya cike da gamsuwa da maganar Zina ta ce, "Haka ne, sai dai yanzu Umma ta yi fushi da ni, ban sanya zan yi da ita ba." Dariya Zina ta ce, "Karki damu, zan faɗa miki yadda zaki shawo kan Yarima da Umma." Sumayya murmushin jin daɗi ta ce, "Na gode sosai Zina, sai yasa nake ƙara son ki." Dariya Zina ta ce, "Ba komai baby, ni ma kin san ina son ki sosai, insha Allah nan da upper week zan shigo garin." Sumayya wani irin farin ciki ta ji ta adda bai ta, ta ce, "Baby, amma wallahi na ji daɗi kuma na yi murna, ji nake kamar in jawo lokacin yayi." Dariya Zina ta ce, "Kai baby, gaskiya na ga alama kin yi missing ɗina sosai. Yanzu dai bari in je bank, zan yi miki depositing ɗin wasu kuɗi, idan na gama komai zan kira ki sai mu yi magana ko?" Sumayya cikin jin daɗi ta ce, "Okay da sai na ji ki." Yarima ko da ya koma faɗinsa, tisa files ɗin yayi a gaba yana kallo, ya kasa ci gaba da aiwatar da komai. Tausayin Zahra ne da nadamar abin da ya yi mata suka kama shi, don tabbas ya san Zahra ta cika mace ta gari, tunda tana ɗauke masa bukatunsa kuma har ta amince ta yi renon cikinsa, abin da ‘yar uwarsa ta jini ta kasa. Tunowa ya yi da wulakancin da yake yi mata, tsaki ya ja tare da dafe kansa ya ce, "Ya aka yi hakan ya kasance? Tabbas na san Zara fushi take da ni jiya." Ji yayi duk ba daɗi, don haka ya miƙe fita ya nufi faɗinta. Yarima a hankali ya tura ƙofar ya shiga, ganin babu kowa a falo yasa dare ya nufi bedroom ɗinta. Zaune ya hango ta saman gadonta ta buga tagumi. Zara juyawa ta ta kalle shi, wani irin daɗi ta ji a ranta, sannan ta janye idanta daga kallonsa. Yarima tsaye yana ƙare mata kallo ta ɗan rame, duk sai ya ji ba daɗi. A hankali ya taka nufi inda take, daga gefen gadon ya zauna. Kallon Zara ya da ta ɗauke kanta ta ƙi kallonsa, tabbas ba ƙaramin fushi take da shi ba. Hannu ya kai ya riƙo nata, gaba ɗayansu wani irin shock suka ji a lokaci ɗaya a jikinsu. Yarima runtse idonsa ya yi, a hankali ya furta, "Zara." Shiru ya yi, magana ta laƙafe a maƙogoronsa, don bai san ta inda zai fara ci gaba da maganan ba bayan sunanta da ya kira. Har a lokacin fuskar Zara a ɗaure take, kuma ba ta juyo ta kalle shi ba, tana dai saurara ta ji me zai ce mata. Can ƙasan makoshinsa kamar wanda aka yi ma dole ya ce, "Please, ki haƙuri." Ba Zara ba, hatta shi kansa Yarima da ya magana sai da ya ji wani iri, dan a karo na biyu da Zara ta cire tuta Ya yi mata abin da bai taɓa yi ma wani ba bayan iyayensa, shine kalmar haƙuri. Zara fisge hannuwanta ta yi ta miƙe cikin sauri ta nufi toilet. Yarima kiran sunan ta ya shiga yi, amma ina, tuni Zara ta shige nan ta maida ta rufe kirif. Cike da takaici Yarima ya dafe kansa da hannuwansa biyu, shi kansa ya san tabbas ba ƙaramin bata ma Zara rai yayi ba. A karo na farko da ya jawo shin kansa da kansa ya kama shi, don gaba ɗaya zuciyarsa zafi take mishi. Ya daɗe zaune sai da ya kusan 30 minutes sannan ganin bata da nin fitowa ya sa ya miƙe, jiki babu ƙwari ya fita ya bar ɗakin. Zara tunda ta shiga toilet ɗin kuka kawai ta shiga rerawa, ita kanta bata san takamaiman dalilin da yasa take kuka ba. Sai da ta ji fitar Yarima sannan ta wanke fuskarta, ta buɗe ƙofa ta fito, ta haye saman gadonta ta kwanta tana shekar kuka. Shi kansa Yarima duk ji yayi ba daɗi, dan gaba ɗaya ji yake komai ya kwance masa. Duk wanda ya kalle shi sai ya san yana cikin damuwa. Ko da ya koma faɗinsa, kiɗin motar sai ɗauka ya fita ya bar gidan. Ya je gidan gona. A saman three seater ɗin da take falon ya kwanta, gaba ɗayan shi kansa ya rage. Ya gagara, ya rasa gane takamaiman abin da ya sa duk ya canza, don wani iri yake ji a jikinsa. Da ƙarshe kallo ya kunna, nan ya zauna yana kallon Rastali. A nan ya yi sallar isha'i sannan ya kama hanyar gida. Ko da ya koma faɗin Zara ya kalla har zai wuce nasa, sai kuma ya ji baya iya wucewa, don haka ya fasa ya nufi faɗinta. A falo ya samu kuyangunta zaune, Habibi ta gaisuwar da suke yi masa ba, ya wuce ya nufi cikin bedroom ɗin. Lokacin Zara tana kwance saman da duma tana tasbihi, kamshin turarensa ne da ta je sa ta gane ya shigo ɗakin. Cikin sauri ta maida idanunta ta rufe kamar mai bacci. Yarima tsaye yana kallon ta dan duk a tunaninsa baccin take da gaske. A hankali ya tako ya iso inda take, dukawa ya ɗauke ta ya nufi gado da ita. Ko da ya kwantar da ita, zama ya gefenta, a hankali ya zare mata hijabin da take jikinta, sannan ya zuba ma fuskar ta ido ganin yadda ta yi fayau da ita. Zara a hankali take sake numfashi kamar irin na masu bacci. Tana jin sa ya kai hannu ya ɗage mata rigar da take jikinta, nan ya shiga shafa cikin cikinta. Dukar da kansa ya yana kissing ɗinta, cikin sanyi ya gyara mata rigarta, ya janyo blanket ya lulluɓe ta a lokacin. Miƙewa ya nufi ƙofa, ko da ya buɗe sai da ya juya ya kalle ta sannan ya fita tare da rufe mata kofan. Zara tana jin fitansa ta buɗe idonta, ya haye blanket ɗin ta miƙe ta je ta murza ma kofan take, sannan ta je ta yi wanka ta yi shirin baccinta ta kwanta. Yarima ma ko da ya koma part ɗinsa wanka ya yi ya shirya sannan ya hau saman gadonsa ya kwanta. Ina nan da nan bacci ya ce bai san wannan batun ba, haka yayi ta juyi dan Zara ta ci gaba da faɗo mai a rai, ko ya rantsa idansa ita kaɗai yake gani. Duk da ya so ya janye tunaninta a ransa kasawa yayi. Yarima ya ja tsaki ya fi sau 20. Sai daga baya ya samu bacci ya ɗauke shi, don nima ina son na fita amma kar na zo na buɗe ƙofa a samu matsala, tunda Allah ya sa ya yi bacci shikenan. To al'umma, fatan alkhairi. Ha nan muka dakata a littafi na 21. Antina na san ko ban faɗa ba, an san yanayin da ake ciki. Saboda haka a nan muka dakata a littafi na 21, mu haɗa a littafi na 22 don jin yadda za ta kasance da gani Abubakar Sadiq na Majuwan kullum da koyaushe. Zan yi amfani da wannan dama wurin ce muku ku kasance da littafin 'Yar Gidan Uncle daga bakin Sadiq Namiji kamar yadda kuka nema ko? Labari ne wanda duk abin da kuke da buƙata ana ƙwaya ciki. Na san irin labarin kwaye, na sani yayi. Irin ana irin ko irin abin can ko irin wancan abin ba? Ai ana yi a cikin labarin. 'Yar Gidan Uncle. To shikenan mu je.